An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti yana sha'awar kawo ɗan wasa Marco Verratti zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma ba lallai ba ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana. Real Madrid da PSG akwai takun saƙa kan musayan 'yan wasa tun lokacin da ɓaraka ta ɓarke a kan neman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke wa Kylian Mbappe. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tunanin neman siyan ɗan wasan tsakiya Declan Rice a matsayin cikakken ɗan wasa wanda zai buga wasa tare da ɗan wasan tsakiyar ta Joshua Kimmich, kamar yadda Plenty Gold ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na sa ran za ta ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiyar Granit Xhaka a farkon watan Yuni. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Xabi Alonso yana jiran a kammala yarjejeniyar cikin sauri. Za a ba wa Xhaka kwantiragin shekaru 4 a ƙungiyar ta Leverkusen, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. A wani labarin kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho yana son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, Youri Tielemans, idan kwantiraginsa ya ƙare a lokacin bazaran nan, kamar yadda jaridar Gazzetta dello Sport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Zaniolo yana son komawa ƙasar Italiya da taka leda, kuma ƙungiyar da zai iya komawa wataƙila ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Galatasaray na neman a biya ta Euro miliyan 30, kuma ba ta da yiwuwar ba da shi a matsayin aro, kamar yadda Gazzetta ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi ƙoƙarin sayen 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda biyu, wanda suka haɗa da Frenkie de Jong da kuma Ronald Araujo a wannan bazarar, bayan da aka baiwa hukumar ƙungiyar damar kashe Euro miliyan 500 a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar nan, kamar yadda jaridar Forbes ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na sa ido kan halin da ɗan wasan gaba Sadio Mane ke ciki, amma har yanzu babu wani tayinsa da suka yi a hukumance. Kulob ɗin na ƙasar Ingila na iya buƙatar ƙwarewar ɗan wasa Sadio Mane a lokacin da ƙungiyar ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, in ji Plenty Goal. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya tsaf domin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a fafutukar da take yi na siyan ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister na Brighton. Haka zalika an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola babban masoyin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ne Julio Enciso, kamar yadda Disco Mirror ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na shirin neman ɗaukar aron ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Anthony Martial, wanda har kawo yanzu ba shi da gurbin buga wasa mako bayan mako a ƙungiyar, kamar yadda Football Transfer ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suna shirin kammala cinikin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Kim Min-jae da wurwuri, saboda ƙungiyar ta kawar da abokiyar takararta a zawarcin ɗan wasan, wato PSG. An bayyana cewa Manchester United za ta iya biyan kuɗin batun sakin ɗan wasan na Euro miliyan 40 daga ranar 1 ga watan Yuni, kamar yadda jaridar Sun ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister ana sa ran zai rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kafin ranar 10 ga watan Yuni, lokacin da zai haɗu da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, in ji Gaston Idu. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Vinicius Jr ba shi da niyyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Haka zalika Real Madrid ba ta da niyyar barin Vinicius ya tafi. Yana da sabuwar yarjejeniya har zuwa watan Yunin shekarar 2027 wanda ya sanya hannu tun bara, kuma za a bayyana yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. Babu wata hanya da Real Madrid da Vinicius za su rabu, domin za su ci gaba da aiki tare. Suna yaƙi akan wariyar launin fata. An bayyana cewa Vinicius a watannin baya-bayan nan ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har abada. A nan kuma an bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa a bayan fage domin kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Ruben Loftus-Cheek zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Ingila yana da babban burin son komawa Milan Kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata. An bayyana cewa ƙungiyoyin Chelsea da AC Milan suna tattaunawa game da farashin yarjejeniyar dindindin, ba a batun aro ba. An bayyana cewa Ruben Loftus-Cheek yana sha'awar tafiya gasar Serie A, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, Joselu, wanda ake ganin shine ya fi dacewa da zama mai taimakawa ɗan wasan gaban ƙungiyar Karim Benzema, in ji Count Offside. An bayyana cewa yana da matuƙar wahala kuma kusan ba zai yiwu ba Angel Di Maria ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, kamar yadda jaridar Sky Sports Italia ta bayyana. Haka zalika, an bayyana cewa tattaunawar tsakanin Juventus da Angel Di Maria, duk da kyakkyawan fata daga ɓangarorin guda biyu a watan Afrilu, ba shi da tabbacin hakan zai yiwu a kakar wasa mai zuwa a ga Angel Di Maria ya ci gaba da fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Yanzu makomar ƙungiyar tana da rikitarwa akan sabunta kwantiragin ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina, in ji Fabrizio Romano. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar ƙyanƙyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace, kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.